Wallahi wani lokacin kaga yadda ake yi a kiwa musulmai adalci, abin su ya baka tausayi. Shi yasa wajibi ne musulmai a yanzu a Northern Najeriya, dole da al'ummar ma arewa gaba ɗaya, sai fa mun ba wa media muhimmanci, saboda ana canja narratives. Yau media tana mai da ƙarya gaskiya, ta mai da gaskiya ƙarya. A Najeriya an ka ɗauki media guda 10, ƙwaya na farko a talabijin ƙwaya ɗaya ne na gwamnati, shine NTA. Guda tara dukkaninsu na kudanci ne, babu guda ɗaya arewa. Muna da media da yawa arewa, amma duka local television and radio station ne, kuma da Hausa suke. Muna buƙatar media da za ta faɗi gaskiya da harshen Turanci, duniya ta san me yake faruwa, wanda za ka iya kallon ta ko ina kake a duniya. Amma sai muna buɗe talabijin, babu laifin mu buɗe talabijin da yake covering state, amma matsalar mu idan ma muka buɗe sai mu ƙare ne wajen cin kafar juna. Wane yana sukan wane, wane ya kafurta wane, wane ya shirkantar da wane, sai mu yi ta gaba ta addini, gabar siyasa, gabar ɓangaranci. Hatta wanda muke da shin ba ma promoting wai me matsalar arewa, yaya za mu magance tsaro, yaya za mu magance harkar ilimi, sana'o'i, rashin aikin yi, yaya za mu dawo da kamfanoni. Wallahi ba shi ake ba. In ka ga program da ya fice, to ana zuwa ne a ci mutuncin juna, to shine kowa yake targeting ya ji. Amma in ka buɗawa ne akan farko da masana'antu, wani ma bai san ba. Ta yaya za mu ci gaba da ina wannan rashin hankali irin namu? Ina ka da haka duniya? Muna manta da manyan ƙalubale, muna dawowa kan 'yan ƙanana. Ana cikin babbar matsala sai a yi ta musu akan wance ta yi aure a bikinta an kashe kaza, wani ya yi aure bikinsa an kashe kaza, ranka da bikinsa da bikinta. Shi ne matsalar ta dame mu yanzu a duniya. In ka duba major media stations guda 10, ƙwaya ɗaya ce da ke da alaƙa da ƙasa ta musulmai, ta ce ƙasa ta Al Jazeera. In na ce mu yi media, ba ina nufin mu yi wa wasu ƙarya ba ne, a'a. Mu addini mu bai yadda mu yi ƙarya ba, bai yadda mu yi wa wasu batanci ba, bai yadda mu musu sharri ba. Abinda aka ce mu yi, mu faɗi gaskiya, mu kuma kara wanda aka zalunce. Wanda aka zalunta, ko musulmi ne ko ba musulmi ba, wanda yake the oppressed, dole mu yi masa kadunsa, mu ba shi bakin magana. Mu addinin ba a haɗa baki wai don a cuci wanda ba musulmi ba, mu yadda da haka ba. Sai dai a faɗi gaskiya tsantsanta. In an canja narrative, mu faɗi abu da yake na gaskiya. Shi addinin Musulunci dan adalci ne. In ka je Harvard University, a Faculty of Law, an rubuta ayar Qur'ani, Suratul Nisa: "Ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada lillah walau ala anfusikum aw al walidayni wal aqrabin." Suratul Nisa, aya ta 135. Wannan faculty suka ce wannan shine asalin the highest level na expression na justice, da Allah ya ce ku yi adalci ko da adalci akan kanku ne, ko iyayenku ne, ko ɗan uwanku ne. Duk duniya babu wani. So da haka dan mun ce a yi media, ba ana nufin ai wasu ƙarya ba, a'a, amma kar mu yadda a mai da mai laifi marar laifi, marar laifi ya koma mai laifi. Ba daidai ba ne. Rashin media ya kwarar da mu. Yanzu a duniya in ka ɗauka BBC World, suna service yanzu, in ka ɗauka kusan 24 hours, suna da coverage na akalla mutum miliyan 320 da ke jin su live every day. Al Jazeera yanzu suka ɗanyi breaking, suka zama suna da 310 a duniya, followed by CNN International, zuwa kuma na huɗu Reuters, na biyar ainihin Associated Press, zuwa ga na shida Sky News, zuwa ga na bakwai abin da ya shafi Deutsche Welle, zuwa na takwas France 24, zuwa na haka. Duk idan ka bi su za ga in banda Al Jazeera babu wata ƙasa da ta saura ma take ƙoƙarin bawa masu rauni muryar magana sai su. Da dama ba ka gani. Su ne kawai suka ɗan daure suke ƙoƙari. Ka duba irin kisan gilla da aka yi wa musulmai da kiristoci a Palestine tun 2022 ake to date. Wannan sabon nake magana, ba wai a history ba. Aka yi documenting genocide, ko ka ce Holocaust, da a tarihin duniya ba taɓa yin irinsa ba. Live ake nuna ana eliminating entire generation a ƙasa, duniya tana kallo.